To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kanawan Dabo, Baby Nice, Taku Universal, Gida Gida, Asma'un Gujungu, Asma'un Garin Malam, Asma'un Kacako, Asma'un Bunkura, Asma'un Sumaila, Asma'un Kibiya. Asma'u ce daga Sabuwar Gandu, Ƙofar Na'isa, Dan Agundi, kan sakali ta Ƙofar Mazugal. To gana Allah ya kawo ni tare da ita wannan, to na ma rasa wani suna ya kamata in makala miki. To ga ta nan dai ita wannan bazawarar, sai dai mu bata bazawara mai farin ciki, saboda kaga tunda aka fara kamar yadda aka fara, shi wannan wanda aka zauna da shi din ta gaya mana cikin jin daɗi take, bazawara mai jin daɗi ko da kwanciyar hankali da walwala. Ke sunan naki hawa wajen nawa ne kafin abokanan aiki su ma su ƙara ƙaƙaba miki nasu. To a shirin da ya gabata mun ji inda kika zo wanka ya buƙaci ki koma, kuma kika kasa faɗa a gida sai da mata abokinsa ko?
Eh, matar abokin shi ta faɗa
ta faɗa wa mamanku akan ana so ki koma. To daga nan me ci gaba da faruwa?
Eh, da ta faɗa ma mamana akan tana so na koma, ta ce to insha Allah ta je ta faɗa mar zuwa gobe ma zan dawo. Mama ta ce me yasa baki faɗa min ba? Na ce to ta ya za a yi, shi fa bar ne ya ce in zo gida kuma ya ce na dawo. Sai ta ce min to me a ciki tunda mijinki ya ce ki koma? Na ce to ai ba komai ba ne, ni ma ba wai na damu akan cewa ya ce na koma ba ne, kawai ba zan iya faɗa ba ne. Ta ya za a yi na zo ni in ce zan faɗa muku in ce na zo kuma in ce zan koma gidana? Ya ta ce ai ba wani abu ba ne dan kin faɗa, gidan mijinki ne fa. Muka yi haka da ita, matar ta tafi da muka wuni. Washe gari na koma, ashe shi komawan da na yi akwai dalilin da yasa yake so na koma. Yana so zai yi aure, ya haɗu da wata yarinya, sun je gun biki, yana so ya aure, to yaran wurinsa sun kalle ta. To ni kuma gaskiya muna irin shiri sosai da yaran, za su iya faɗa mu. To shi kuma wannan faɗa min ɗin da yake tunani ba su ji ta, ban ji ta bakin shi ba, in ji ta bakin su baya so. Shine dalilin da yasa ya ce kan na gama wankan a gida in zo ni kawai yana son gani na a nan. Na zo bayan kwana ɗaya biyu sai yake faɗa min wai shi fa aure zai yi. To ni na ɗauka wasa ne saboda ya sha zolaya na, ya ce shi yana son rayuwa da mata biyu. Sai ina mar dariya, na ɗauka wasa ne. Sai fa na ga da gaske ne fa, saboda dalilin da ya fara rikita tsakanina da shi kenan. Kuma rikitawan ni da ya zo min a sauƙi sauƙi ba zai dame ni ba, saboda lokacin ni har ga Allah in dai zai mun abin da nake so ba zai dame ni ba kuma meye ne, saboda ina tsoro, saboda na ga rayuwa da mamana ta yi da kishiya ta dan bata wahala. To he ina tsoron kishiyar, ina kamar ni ma an mun haka zan sha wahala, sai nake tsoro kawai, ina tsoron ire-iren wa'annan abubuwan. To tun daga lokacin da ya ce min zai yi aure, idan ya fita suka je irin majalisa na mazan nan a ƙofar gida, in suka je ƙarfe 10 ya shigo gida, amma tun daga lokacin nan sai iya kai 12, 12 da wani abu, aka samu canji, 12, 12 da wani abu. A'a, in ya zo shi na mai magana ya ɓata rai, meye ne, waye waye waye, mai ta yi dai haka da shi. Na ce to ni dai ba haka na sani ba, in mutum zai ƙara aure, nace zai ƙara aure shikenan sai ka fice ba za ka dawo ba sai ka kai 12n dare. Na ce wani irin neman aure ne haka? Sai ce mu
na ce zance yake zuwa kenan kike nufi zance ko?
Ba a garin take ba. Ita tana wani gari ne daban, kawai waya suke yi, waya ne ba adadi.
Na gane, ana kin san wayan nan kuma ana yi ba za a yi a gaban ki ba gaskiya.
Yauwa, ba za a yi a gabana
ba. Ya tsaya yi yake kwashe wannan daren.
Sai sun tashi ta majalisar sunnan sannan ya zauna yi wannan wayar. Na ce wani irin waya ne? Na ce ita yarinyar bata san kana da mata ba ne? Sai ka kai ƙarfe 12. Na ce irin wannan ko da ba da kishi dole ne in ji wani abubuwa da yawa a raina, saboda zan yi tunanin za ta janye ka ne gaba ɗaya. Wani irin hira ne haka? Me ta yi da shi? Matan gidanmu za mu fito mu zauna, da yake mazan mu duka suna fita, su shidan nan suna fita su je su zauna a majalisa ne. Ƙarfe 10 duka sun shigo cikin gida. Ban saba da irin in an shigo a bar shi a bar ni ni kaɗai ɗin nan ba. In ya zo shi daga majalisa kowa mijinta ya shigo, in ni na tafi ɗakina na zauna na yi shiru na rasa yadda zan yi. Yau ne gobe ne an gama wannan kes ɗin, mazan unguwar ma suna mai magana, wane bai kamata ba fa aure za ka yi, bai kamata ka fara nuna wa matar da za ka aura cewa matar ka ba ta da daraja a idon ka ba. Kamata ya ka rinka nuna mata cewa ita ma tana da wannan ɗinka a wurin ta. Amma in ka zo ka ba za ka tafi da wuri ba. Na taɓa fito, akwai wani makocinmu da ya fito da daddare zai je asibiti, ya fito da shi irin emergency kira na an kira shi zai kai asibiti, sai ya kalle shi 12 da wani abu yana ƙofar gida yana waya. Sai ke ce mishi da safe, ke ce mishi gaskiya wani ban ji daɗi ba. Ya ce bai kamata ba, yarinyar nan ta yi kankanta da kamata irin wannan abun, ko manya ne kace zaka ke musu irin wannan ba kowa ne zai ɗauka ba. Sai ke cewa ai to ni ne ma na je na faɗa musu.
Na ce kamar yaya ni na faɗa musu?
Na gane.
Na ce ni ba ni na faɗa musu ba. Ya ce ai ni na faɗa musu. Na ce to kuma kin ga lokacin da muke rayuwa da shi kafin ya fara cewa zai wannan auren. A wannan lokacin kin ga biki, suna, aure, duk wani bikin ya tashi na fannin dangina ba zan je ni ba.
Mm.
To ni giyar soyayya ta ɗibe ni a wannan lokacin baya damuna.
To.
Amma in nashi ne ko da kwana nawa zan yi ba zai taɓa ce min baki dawo, me yasa baki dawo ba. To wannan duk baya damuna.
Mm.
Ashe shi ma matsala ne, ban yi tunanin matsala ba ne a wannan lokacin.
Ta ke kina ganin ba ko kamar irin dan ina son ki ne kuma baki je komai ba.
Eh, duk baya damuna.
Mm.
Sai daga baya nake cewa to me yasa yake bari na nake zuwa nashi ni kuma baya bari na naje nawa? In ya je ni ne matan abokan sa nan muka je kaf cikin su ni ne kullum muka je wuri ni ne mai sabon kaza ko komai dai har sai ta cewa ai yawanci ni kan Allah ya samu jina ya rinƙa min irin abin naki sai mu ta dariya. Haka nan komai aka je wurin da ni ce daban kawai a cikin su. Muna haka. To tun da ya fara neman wannan auren sai ya zo shi kawai magana ma mai kyau dai ni irin ba zan same shi gaskiya daga wurinsa ba.
Mm. Mm.
Lokacin da zan samu in zauna da shi na minti 2 ma ba zan samu ba. Ya zo shi yana tafiya garin sai yarinyar. Duk da ma dai shi ma a garin yake amma kuma ɗan garin ne ƴan uwansa duk a can suke. Amma bai kamata in ya tafi yayi sati ba. Sai ya bar wurin sana'a sai ya tafi sai ya je yayi sati a wannan garin. Ina damuwa tun ina damuwa tun ina ɓoyewa har babana ya zo ya sani saboda babanmu suna kasuwanci da shi.
Mm.
In ya tambayi yaran ina wane sai su ce ai ya tafi wuri kaza. Bayan kwana ɗaya biyu zai tambaya ina wane sai a ce ai ya tafi gari kaza. Sai ya kira ni yake cewa wance, na ce na'am, ya ce me yasa mijinkin nan kaza kaza yake magana? Na ce wallahi ni ma baba ban sani ba. Ko in ya je ne yana wucewa wurin ƴan uwansa ban sani ba. Ya ce amma bai kamata ba, yana shine babba a wurin sana'arsa. Yanzu lokacin da sana'a take tafiya da kai lokacin ne ya kamata kai ma ka nutsu kai abin da ya kamata.
Mm.
Bai kamata a ce kana tafiya ka bar yara a wuri ba. Sana'arka za ta yi baya. Kuma yanzu yanda lokacin da mutane suke son yin kasuwanci da kai ya kamata ka nutsu a wurin kasuwanka. Ya zauna shi ma ya mar wannan bayanin sai ya ce to in Allah ya yarda ba zai ƙara yi ba. A banza.
Mm.
Aka zo zancen aure. Na zo dai abubuwa da yawa ma na rasa aurensa saboda ina buƙatan abun ma wani ba zai bani ba. Aure aka zo za a yi aure, an zo wai za a tafi sayan kayan aure.
Mm.
Wai za su baro garin su can ɗin su wuce wani gari su zo su sayi kayan aure da ita. Na ce mishi a'a ba zai yiwu ba.
Mm. To.
Dalili na ce mishi ba fa matarka ba ne. Wai a'a in ya je shi zai ijiye ta ƴan uwansa, akwai ƴan uwansa a garin da za su je sayan kayan nan zai ijiye ta da yake ita ma ƴar uwarsa ce.
Mm. Ita ma da zai ara?
Eh, ita ƴar uwarsa ce yarinyar.
A to kin ga zai iya kenan zai iya shiga da ita ko ina.
Eh, sai yake cewa zai tafi da ita in ya je zai ajiye ta in suka gama cefane shi sai ya tafi hotel in ya kwana washe gari sai su dawo. Na ce wallahi ba zai yiwu ba. Na ce in ta zama matarka bayan da na iya amma yanzu kan ba zai taɓa yiwuwa ba.
Mm.
Sai na burkice mar haka.
Mm.
Sai ce min to shikenan ya tafi ya je inda zai yi cefanen kayan aurensa ya je ya yi cefanensa. A wannan lokacin ko cokali na cefanen aurensa ni ban gani ba. Ashe ina zuwa gidan abokinsa kullum kayan yana wannan gidan, ni ne ban san yana wannan gidan ba. Sai lokacin daf bikin sai matar abokin nashi amaryan take ce min wance, na ce na'am, ta ce min kai ni fa zan faɗa miki. Na ce me ya faru? Ta ce kin ga set ɗin akwatin da wani yayi kuwa? Na ce mata kaman yaya? Ya kin kalla ne ba? Ya ce min ya kai garin nasu bai. Ta ce min bai kai ba yana ɗaki na. Sai na ce mata yana ɗakin ki? Ta ce min ita ce ina tsoron nuna miki ne wance kar a samu matsala. Na ce mata ni kuma yanda kika nuna min insha Allahu ba zai san kin nuna min ba. Na ce mu je ki nuna min.
Mm.
Da yake ni a gidan nake kitso. In na tashi zan je kitso su suke min duk bayan kwana 10 haka zan je ɗayar uwar gidan za ta min kitso. In dawo tun kan aure amarya.
Mm.
Uwar gidan tana ta mata ido nake cewa wance ke munafuka ce. Na ce ke da muke tare tun da kike ne zaki faɗa min wani. Ta ce wance na san halinki yanzun nan zaki burkice masa. Na ce ba haka ba ne. Na ce mu je kawai ki nuna min amarya. Ta ce wallahi ko zai yanka ni sai na nuna miki. Na ce mu je ta nuna min kaya ba kaɗan ba ni kuma ko cokali bai saya min ba.
Mm.
To ina ga ko a wannan nuna min kayan da ta yi ne uwar gidan ta faɗa mara ne a'a amarya ne ta faɗa mara a'a ya gane ni ba mu sani ba.
Ta.
Sai ya kawo min kaya kala 7 ya kawo min shi. Sai mun kayan fitan biki kala 3 ya ban 10 kenan ba sai ban kala 10. Na karɓa ban ce mai komai ba bai ban akwati ba. Ita kuma ya mata akwati. To ni kuma duk da haka bai dame ni ba dan ban mar magana ba saboda lokacin ni na ɗauki komai na watsar ne a lokacin saboda na fuskanci kawai saboda wasu suna cewa in mijinka zai yi aure komai zai canza ma waye sai na ɗauki abin akan na ƙaramin lokaci ne sai na watsar.
Mm.
Da na watsar da abin to a lokacin ya gama ginin gidansa.
Na'am.
Da ya gama ginin gidansa ya ɗauki bidiyon gidansa ya kai mata ta kalla. Da ya kai mata wannan bidiyon gidan ta kalla. Asali kafin ya aure kafin ya fara neman aurenta ya gina part ina ne kaɗai sai nashi.
Mm.
To dai tashi wannan magana auren nata sai ya ƙara sayan rabi a jikin gefen gidan shi sai ya ƙara girman ɗakin sai ya ƙara yayi mata nata daban.
Inda yake. Mm.
To nata dai gaskiya bai kai nawa tsari ba yanayin ɗakin.
Mm.
Da ta kalli bidiyon wurin sai ta ce mishi wanne ne na wance wanne ne nawa.
Mm.
Ya ce mata asali wanda na gina a wance shine nata.
Shine.
Ke kuma wannan wanda na gina daga bayan shine naki. Ta ce mishi ba zai yiwu ba.
Shine naki.
Nawan shi take so.
To.
Sai ya ce mata to bari zan yi magana da wance, idan ta amince zan bar miki, saboda ta san yanayin gidan kuma ta san ɗakin nan a ita na gina tun kan na san gina mata wannan ɗakin.
Mm. Mm.
Sai ta ce ita wannan ɗakin take so.
To, tun kan a shigo irin wannan.
Da ya zo ya faɗa min, ni kuma na ce mishi ba zai yiwu ba. Na ce tun kan kasanta wannan filin da sunana aka saya, da sunana aka fara ginin sa.
Mm.
Na ce wallahi ba za a bata ba. Me yasa na ce ba za a bata ba? Ya fara dariya mai da abun wasa. Ya ce to shikenan. Aure ya zo saura sati kai kaɗan. Ina ga lokacin auren saura kwana 7 ne.
Mm.
Sai na ga ba mu ƙaura ba. Sai nake ce mishi ni kan ba za mu ƙaura ba ne.
Mm. Me ƙaura?
Sai yake ce tashi koma canza wuri.
Au.
Canza gida ɗin.
Na gane ba ku tashi ba.
Eh, ba mu tashi mun koma can ba. Nake cewa ni kan ba za mu koma can ɗin ba ne. Sai yake ce min, na mai magana na ce akan ya kamata a ce mu koma tunda shi yana so ya tafi garin can ɗin biki.
Mm. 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 Kun tashi. Mm.
Kuma na ga aure ya zo kuma ba mu koma ba.
Na gane.
Sai yake ce wai shi da nufinsa sai an ɗaura auren amarya, idan aka kawo ta gidan sai in je.
Mm.
Na ce ha ba, ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Na ce ni ce babba, ban koma gidan ba sai ita.
Kina uwar gida. Mm.
Na ce wallahi ba zai yiwu ba. Na ce gobe za mu koma. Ya ce min kaman yaya wance, kwanan nan fa na ga kin birkice. Na ce dole in birkice, kai ka birkitar da ni.
Mm.
Na ce ta ya za a yi a ce wai an gama ginin gidan, ga ki ga komai, ko baka nan in zaka tafi ba za ka iya zama ba, ka bar mu, ni yaran ka na san za su zo su taya ni ɗiban kaya mu ƙaura.
Shi mm.
Sai ya ce min wai a'a. Ni kuwa kawai a wannan lokacin gaskiya na faɗa wa 'yan uwana, na ce ni fa ƙaura zan yi.
Mm.
Kamar ya ƙaura? Na ce eh, shi ya faɗa min, ya ce in shirya kayana zuwa gobe za mu tashi.
Mm.
Na tattara kayana komai, 'yan uwana duk jama'a suka zo. Sai ya kira ni, ya ɗauka wasa ne, sai ya kira ni yake cewa kin ɗaura abinci? Na ce na gama abinci ma, kuma baki tsaya an kawo cefane ba. Na ce a mu da za mu tashi kuma meye za mu tsaya yi? Na ce ai ni na gama komai, abincin dare na jima da gamawa.
Mm.
Kamar yaya za mu tashi, ke har yanzu baki haƙura ba akan cewa sai an kawo amarya? Na ce wallahi ba zai yiwu ba.
Mm.
Kamar wasa sai ya zo gidan ya tabbatar cewa na shirya ko ban shirya ba. Yana zuwa ya samo komai na a cire a waje.
Taɓi. Kin yi faki.
Na cire shi kawai ina jira ya zo shi ne. Abin ya bashi mamaki, da gaske kike? Na ce wallahi da gaske nake, yau za mu bar unguwan nan.
Mm.
Take yana tafiya kawai ya je nemo mai mota, aka zo aka ɗiba aka mai da mu wannan gidan. Muna komawa wannan gidan, to unguwar irin sabon unguwan nan ne.
Mm.
Ba jama'a sosai. Ga nan dai akwai gidaje sosai, irin duk an gama an rurrufe ne, jama'a ba su zazzo wurin ba.
Mm.
Unguwar ba jama'a da yawa.
Mm.
Gaba ɗaya unguwar ɗaiɗaikun mutane ne. Na fito waje na yi shiru, na yi shiru, sai na fara regretting ɗin yadda mu taso ɗin. Na ce da ma na bar shi sai an gama bikin saboda unguwar na ga ba mutane kuma zai tafi ya bar ni a wannan wurin.
Tukunna. A to.
Na yi shiru, na ƙare wurin kallo, na ƙare wurin kallo. Sai ki awa ɗaya baki ga mutum ya zo ya wuce ba. Ce tashin hankali, gani da tsoro.
Mm.
Na bari dai a wani lokacin. To bayan mun kwana ɗaya, washe gari sai ya shirya wai zai bar gari zai tafi. Na yi shiru, aure kuma saura kwana 6 wannan lokacin zai tafi. Na ce zai tafi. Ni dai ban mar magana ba saboda ni ne tun farko na rikita shi, na ce sai mun taho.
Ke kika na ce sai ke
Ban mar magana ba. To da ya tafi ya je samu abokansa da wanda za su tafi ne, suka ce mishi a'a, bai kamata ba a ce ka bar 'yar mutane a wannan wurin. Ka bari sai aure ya rage saura kwana 4 sai mu haɗa kanmu mu tafi dukanmu, duk wani abin da ya kamata ka tura masu idan za ka tafi sai mu tafi dukanmu gabaki ɗaya.
tukunna. Mm.
Mu kuma lokacin kaga ya rage kwana 4, dole za ta samu mutum ɗaya biyu wanda za su zo daga nisa za su ɗan zazzo su, kaga zai zama ba ita ɗaya a wannan wurin ba.
Mm. Mm.
Sai ya ce to da ya zo sai yake ce min ke kan duk abokaina ɗin nan suna ɗaure miki baya, goye miki baya a kaina.
Mm.
Sai na ce me ya faru?
Mm.
Ai sun hana ni tafiya, sun ce ba zan tafi ba sai lokaci kaza. Na ce su ɗin ai suna tausayi na ne. Kai da kana tausayi na ai ba za ka ce gashi gashi ba. Sai kama dariya wannan lokacin ya wuce. Ya tafi aka je aka yi biki aka gama. An gama biki an kawo amarya. Kawo amarya da aka yi, ana ruwan sama lokacin da aka kawo ta.
Mm. To amma lokacin misali da aka wannan gurin zaman ɗakin naki kika je kika tare?
Ai tun kafin na ƙara sama masu kai kaya suna zuwa da suka ji wannan abun saboda yaransa sun ji, ni kuma gaskiya muna mutunci irin da yaran nashi sosai haka.
Mm. Mm.
Kafin mu je sun buɗe wannan ɗakin har sun wanke, sun mofin, sun shashshare. Muna isa kawai muka samu sun fara sassa kayan ɗakin.
Eh. Naki.
Eh, sun fara sa nawa.
Eh.
Na ce yaya dai wani kun sa a ɗakin ne? Suka ce haba hajiya, ai ba zai taɓa yiwuwa ba.
Mm.
Wannan ɗakin naki ne. Ta ya za a yi abin da sunanki mu sha wahala a ɗakin na irin gyaran da muka masa saboda ke a ce wani waye?
Mm. Mm.
Suka ce wallahi sai dai in oga ya zo shi ya ce a cire kayan nan, to in dai a cire kayan nan ne to sai dai ta koma gidansu, amma ba za ta shiga ɗakin nan ba.
To.
Muka yi ta wasa da dariya da su haka.
Mm.
Aka tafi. Na zauna a wannan ɗakin a wannan lokacin kenan.
Mm.
Shi ma da ya zo yana ta dariya, oh ke kan duk kin saya yara na ina. Nace ba wai na saya su ba ne, gaskiya kawai suke bi.
Gaskiya suke.
Nace su ma gaskiya suke bi, ga ƙarin aure, ga waye ga waye, nake ta faɗa musu yake cewa eh haka ne kan, yana ta mun dariya dai a wannan lokacin muka rabe a haka.
Mm.
Aka tafi aka yi aure. A wannan lokacin da aka yi aure aka kawo ta, jama'a suka watse. To a wannan wurin gaskiya zan iya cewa matsalar rayuwata ta fara a wannan lokacin.
Ta.
Dan tun daga ranar da aka yi aurenta aka kawo ta wannan gidan, daga ranar
Mm. To.
Na ji kin ja wani dogon numfashi.
Kawai na tuna wasu abubuwa ne a rayuwa kawai.
Irin kina tuna abubuwa.
To daga wannan lokacin da aka kawo ta gidan nan, ranar da zai shiga ɗakin ta ya zo share yana zolaya na bayan an kawo ta ɗakin, irin an yi abin al'ada dai a kawo ta a mana nasiha ni da ita haka, jama'a sun watse. Ranar da zai shiga ɗakin ta sai ya zo yake zolaya na, ki zo ki raka na, aiki ne abokin da zaki raka ni, waye waye. Nake ce mishi ni ba zan je ba, me zan je in maka? Muka yi ta wasa da dariya da shi.
Baki damu ba.
Eh, ni a lokacin saboda na ga ya sake fuskan shi bai dame ni ba gaskiya. Dan na riga da na jima da watsar da abin a lokacin. Na ga ai ya zama dole sai an yi.
Sai an yi kuma sai kika haƙura.
Yau
Kuma sannan kin ga misali yana bi da ke.
Eh, lokacin da aka dawo daga wurin bikin ana hidiman, na ga normally ba wani matsala tsakanina da shi. To sai damuwan sai ya ragu daga raina.
Tunda namiji bai canja maka ba.
Sai damuwan ya dan ragu a raina a wannan lokacin. To ya shiga ɗakin ta tun daga ranan, washe gari zai fito ne, zai fito ne, bai fito ba.
Daga ɗaki.
Eh, har 12 a zahar ba su fito.
Ya zama ɗan ɗakan.
Ne abin karyawa.
Ɗan ɗakan amarci. Amarci da kan
Amarci ka. Na kira su su zo su ci abinci, ba su fito ba. Na yi musu knocking, ba su fito ba. Na aika yaro na ce je ya kira daɗin su zo su ci abinci, bai fito ba. Na kira shi a waya na ce a kawo musu ne, sai ce mun suna zuwa, suka fito. To ni duk wannan abun bai dame ni ba a wannan lokacin. Sai na ga ba har wannan satin ko irin na lokaci ɗaya in samu mu yi magana da shi bani da wannan lokacin satin da ya yi a ɗakin amaryarsa. A'a, wasa gaske ne na ga mutum fa baya kula ni, baya mun magana. In na zo gaishe shi ma sai ya ɗauke kai. Na ce to, na ce dama haka masu amaryan suke yin amarcin su. Na ce dole iyayen mu su ce za a maka amarya ka yi haƙuri. To duk na ɗauka abin zai wuce a haka daga wannan lokacin. A'a, abu fa tafiya yake. Bayan ta cinye satin aurenta, ni ina murna zan karɓi mijina a wannan lokacin. Kawai sai ya zo ya ce min wai ai wance ta ce da Allah mu ƙara musu kwanaki. In yi haƙuri in ƙara musu. Sai na ce mishi ka je ka kawai ka cinye wata ɗaya. Sai na faɗa mishi a haka har raina, saboda ya zo min da wasa da dariya, ni kuma inda yake cuta na kenan, wasa da dariya da zai zo min da shi. Bayan na faɗa mara haka sai na ga ta zo tana min wani ƙwaƙƙwambara irin faɗi, ita ta samu kan miji waye. Kawai a take na kira shi na ce wane, ya ce na ce na fasa.
Ta.
Ya ce me yasa wance? Sai na ce wallahi na fasa. Dalili sai na ce mishi kawai na fasa. Na ce kowa a bata hakkinta, in ba za ka iya bane to shine, amma na fasa ba da kwanan, ba zan bayar ba. Sai ya ɓata rai. Ai bai kamata ba, wannan karanta ne. Na ce ba karanta ba ne. Na ce kai ne mai karanta da za ta turo ka ta ce maka zo ka karɓi kwanaki ku tafi. Na ce to ba zan bayar ba. Sai muka yi haka da ita. To na faɗa mata eh wai na yi karanta shi ne, ce ba zai yiwu ba ai. To daga wannan lokacin ran da ya shigo ɗakina, da ya fita ya koma ɗakinta, bayan ya fito daga ɗakinta zai dawo ɗakina, ranar da na yi abinci, a ƙa'ida muka zauna muna hira za mu kai irin ƙarfe 10 haka, kowa sai ta yi ɗakinta. To ran da na shiga girkin kuma sai na ga har 12. A'a, ina jira a tashi ta hira. Na tattara komai da ya kamata a ce na tattara ta inda muka ci abinci.
A waje kuke hira?
A tsakar gida muke hira. A tsakar gida muke hira.
Duk inda 10 ta, duk wanda yake da girki ko za ta shiga ɗaki.
Za ta shiga ɗakinta. Ita kuma a wannan lokacin sai na ga bata tashi.
Sai ta ja hira.
Ta ja hira.
Aka yi 12
Shi ma na aka yi har 12. Daga 12 har aka wuce 12. A'a, ni abin sai ya fara damuna. Sai na ce mishi kai ni fa bacci nake ji. Sai ce ki je ki kwanta man. Na je na kwanta. Da na shiga na kwanta, kai na ga dai hirar nasu ba zai kare ba. Na ga har kusan minti 15 da towa na bai to ba. Kawai sai na rufe ɗaki, amma ban yi ki a ɗakin ba, na rufe. Na zauna da na rufe can sai ce mata ta tafi. Ya ce mata ta tafi kawai a wannan lokacin.
Na'am.
Da ya ce mata ta tafi a wannan lokacin, ta tafi. Washe gari da na yi girki. Kawai me zai faru? Kawai wai dare da ya yi sai da aka gama wannan hiran 12 daren. Yarinyar nan kawai abin da zai faru sai ta fara ihu. Ta shiga ɗakin ta bayan an gama hira, normally an gama hira kowa ya tafi ɗakin sa. Da ta tafi ɗakin ta, da yake ta shirya yin iya shige nata, sai bata rufe ɗakin ta ba. Da bata rufe ɗakin ta ba sai ta kama ihu wai iskanu.
Me iskano?
Iska, wai iska ya tashi. Wai iskokai ya tashi.
Na gane.
Muka je mu ranar haka muka kwana idan mu biyu da ita. Wai iskanta ya tashi, tana ta ihu, ta yana ta mata addu'o'i, ni ma ina taya shi muna ta yi.
Hada ke ake addu'a.
To ya zan yi a lokacin? Ga a lokacin ina tsoron mai aljanu, saboda ni ban taba zama da mai aljanu haka a lokacin nan ba.
Na gane, ga kuma yanzu kin same ta kusa da
Eh, wai na same ta, nace na shiga uku, ga za a tafi a bar ni gida ɗaya da ita. Nace yau ko ya zan yi? Muka zauna da ita, ana kiran sallan asuba iskanu sai suka kwanta.
Iskano suka yi bacci.
Sai suka yi bacci. To ran kuma da suka yi bacci, bayan ya fita sai ta tashi tana ta wani hada-hadan, tana ta gyare gyaranta. Ta tashi ta gyara ɗakin ta tsaf, ta yi komai, ta zauna ta karɓi girki da daddare ta yi. To a lokacin nan da ta karɓi girki da daddare ta yi,
Mata iyayen mu.
Yana dawowa ƙarfe 8 suka shiga ɗaki suka rufe. Kin ga wannan hiran ba a yi shi ba. Eh, Hiran nan ba a yi shi ba.
Ba hira?
Kwanakin ta ya ƙare. To he ya zo shi a wannan lokacin idan zai fita, na saba idan zai fita dole zan je in gaishe shi ko kuma in ta kula saboda na ga baya zuwa inda nake, sai in zo ni in duba, ina barin ƙofar ɗaki na ɗaga labulansa in ga wucewarsa kan ya je ya shiga mota, sai in je in gaishe shi saboda ba ta so a shiga mata ɗaki.
Dan ki ga wucewarsa. Mm. Na gane.
Sai in je gina motarsa in gaishe shi. To shi kuma saboda idan ban je na gaishe shi a wurin ba, ba zai zo shi ya duba a'a lafiya na da na 'ya'yana ba, saboda lokacin ina da tsohon cikin na uku.
Na gane ko eh.
Ina tsohon cikin yaro na na uku.
Na gane.
Ba zai zo ya duba mu ba, 'ya'yansa ma ba zai zo ya duba su ba, ba ruwansa kawai shi kawai harkar sa yake.
Mm. Mm. Ke ce dai da kike zuwa.
Eh, ni ce nake zuwa na gaishe shi in dai yana ɗakin da ba zai shigo ɗakin da nake ba.
Mm.
To ni kuma a hakan sai na ce to ko dai duka haka ake yi, saboda ban taɓa ganin rayuwar ba kuma da yake na gani a gidanmu dai ana yin abubuwa da yawa.
Mm. Mm. To ke ta gidanku haka ake? Mm. Mm.
Shi ya sa ma wani abun in suka mun sai in kawar da zancen in ce watakila haka ake, tunda na ga ana yi wa mama na abubuwa da yawa a rayuwarta tana yin haƙurin, sai in ce ni ma bari in kwatanta, ashe ni ba zan iya irin natan ba.
Mm. Na gane. Mm. Ki naki ba? Eh. Mm.
Ba zan iya ba. To ni in na je na gaishe shi a wurin motar sai in ga yana kakkau da kai, yana kakkau da kai. In ran da na karɓi girki har yanzu still ba a tashi ta hira ba sai 12 da wani abu.
To. Mm.
Ana tashi muna shiga ɗaki sai ta sake faɗuwa wai iska.
A'a, again kuma.
Ta sake faɗuwa wai iska bayan wancan ta sake faɗuwa.
Bayan waccan da ta yi. A na dai ranar girkin ki dai.
Eh, ranan har yanzu wai ta faɗi wai iskaninta ya tashi.
Mm.
Muka je ta mata addu'a, ya ta mata addu'a.
Shi ma.
Iska suka kwanta ana kiran sallan asuba.
Mm.
A'a, har yanzu washe gari, kin ga washe gari kenan zan ƙara yin girki. Na sake yin girki har yanzu wai suka sake tashi da daddare shi ma, eh, da daddaren duk ba sa tashi sai ran girki na.
Mm. Da daddaren dai.
Kai, ranan da ya ishe ni ba wai na faɗa wani ba ne kowa ba, kawai tunani na ne ba na ce kai wannan ina ga akwai da gangan take yi.
Mm.
Me yasa ba?
Kuma gashi ai wancan abu da take na ƙin zaman hira da su waye duk wannan kin ga zaki kakkawo ki haɗa.
Yawwa, ehen, yawwa, sannan kuma ba ta bari mu haɗa abubuwa da muna cin abinci tare sai ta zo take warewa abinci ba za a ci tare ba idan ya dawo ta wurin aiki abu in ya kawo irin leda da zai dawo, shi mutum ne irin wanda idan ya dawo ta wurin aiki zai zo da abubuwa a yaransa, mu ma haka zai siyo mana.
Mm. Mm. Ya sissiyo abu. Mm. Mm.
To in ya siyo sai ta yi ɗaki da abu.
To.
In ya siyo sai ta ciccire.
In ranar girkin ta ne?
Eh, sai ta shige da shi ta cire, ba za ma ta tashi kawo bautar ma sai da safe.
To.
Lokacin yara za su tafi makaranta za ta kawo mun saboda abin da zan sa musu a lunch box ɗinsu duk yana wurinta. Sannan sai ta kawo mun da safe.
Mm.
Ni kuma in na tashi aka kawo mun a wannan lokacin da daddaren zan cire nata in miƙa mata.
To, mu kuma ga lokaci ya cire mu, haka za mu haƙura lokaci ma haɗa a shiri na gaba.